Allah bai halice mu dan wasa ba. Saboda haka akwai abubuwan da jama'a suna da bukatan saƙon malam alkali, amma wasanni suna yin yawa a wasu lokutan, sai ya sa a maida abu mai muhimmanci sai a maida shi mene? Abun wasa. Wannan sako ne da ya kamata muna so ya kai wa malam alkali. Allah madaukakin sarki ya bashi ikon gyarawa. Sannan inda ya burge ni akan maganarsa shine ya isar da sako da bakin baki wa 'yan majalisun Najeriya cewa wannan tax ɗin su yi hankali akan sakar kuskuren su mene saka gaba mana shi. To amma inda ba ne tare da shi waje guda ne, inda ya ce za su ɗauki mataki akan wa? Akan ɗan majalisan da ya a wannan ya yi haka. To mu aƙida mu na Ahlus sunnati wal jama'a, ba wani shugaba wanda idan ya saba mana da manzo Allah ya ba mu umarni mu ɗauki mataki a kansa. Saboda haka jifan gwamna, jifan shugaban ƙasa, fasa motan gwamna, fasa motan shugaban ƙasa, fasa motan sanata, ko sanata ya zo ɗaurin aure a rufe shi da duka, ko gwamna ya zo ɗaurin aure a rufe shi da duka, ko shugaban ƙasa ya zo a buɗe shi da ƙasa, ko a kai masa jifa, duka wannan ba karantarwan annabi mu ba ne. Annabi bai karanta da mu mu yi shugabannin mu haka ba. Ina fata an gane. Wannan dalilin ya saka wato ainihin akwai wani da ya zo wajen annabi ya yi tambaya ce, ya Rasulallah, ka bani labari idan Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce mu da shugabannin da azzalumai ne, sun ƙi su mana abin da ya dace, me zai faru, me ya kamata mu musu? Sai manzo Allah ya kau da kai. Ya sake dawowa ta gefe ya sake ma annabi magana, annabi ya sake kau da kai, sai dai annabi har sau uku. Sai Ash'as ya ce masa kai, ya ce masa kai ka kula, ka tafi ka je ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi haƙuri, fa inna ma alaikum ma hummiltum wa alaihim ma hummilu. Ku kuna da ku za ku girbi abin da kuka aikata, su za su girbi abin da suka aikata muku. Manzo Allah ya ce innaha satakunu atharatun min ba'di wa umurun tunkirunaha. Yace za ku ga abubuwa na ban mamaki a baya na da abin da kuke kyama. Allah zai ba da ku dukiya a cikin ƙasa, dukiyarku ne a muku aiki ba za a yi ba, ga azzaluman shugabanni masu cutanku. Sai manzo Allah ya ce ku yi haƙuri, kada ku ce za ku yi fito na fito da su, saboda fito na fito da shugabanni baya haifar da ɗa mai ido a mafi girma rinjaye. Wannan shine bambancin fahimtar mu da ƴan gwagwarmaya. Su ƴan gwagwarmaya suna ganin idan shugaba ya ƙi su yi fito na fito da shi, to mu a aƙida mu ba ma fito na fito da shugaba. Amma idan aka samu wani ya yi fito na fito da shi, ya mene, ya kauda gwamnatinsa, to za mu yi biyayya ma wanda ya fi fito na fito da shi ɗin, amma ba ma fito na fito da shugaba mu. Duk zaluncinsa sai dai mu jira shi. A zamanin da ake demokradiyya ta kafirci, ko baka gane ba, demokradiyya na kafirci, sai aka samu wannan shugaban azzalumi ne, gwamna ne aka bashi kuɗin ku ya muku titi bai yi ba, ya gina muku rayuwarku bai gina ba, ya gyara asibitoci bai gyara ba, ko ba ku gane ba, sai ya zo ya buge da gyaran masallaci. Ai ba shi kuka tura shi ya je yi ba. To musulunci bai ce ku yi fito na fito da shi ku zo ku ɗauki makamai ku haura masa ba. A'a, ku jira shi hanyar da ya kamata Allah ya muku maganinsa ko kuma ku sauke shi. In dai musulmi ne. Manzo Allah ya ce la ma damu ma aqamu salat. Ya ce a'a, matuƙar suna sallah ba a ba ku daman ku yi fito na fito da shi ba, ba a ba ku daman ku dumama dan majalisan ku idan ya zo daurin aure ba. Ina fata an gane. Saboda haka fahimtar malam alkali Zariya kuskure ne cewa idan dan majalisa ya shigo daurin aure a dumama shi an yi daidai, wannan ba daidai ba ne a kidan Ahlus sunna. Ina fata kun fahimta. Wannan ba daidai ba ne, ya saba wa aqidan Ahlus Sunnah wal jamaa. Shugaba idan yana ba daidai ba, ku masa nasiha, ku yi inkari, bakin ku kar yayi shiru. An ba ku dama akan wannan, amma manzo Allah bai ba ku dama ku haura masa ba. Saboda haura masa wani haifar da da mai ido ba, yana da wane? Yana da jami'an tsaro a jikinsa. Ku haura masa, in kun daki wancan kun sha, wani kun dake shi buɗe muku wuta za a yi. To mu kuma ba wawaye ba ne. Ka cuce mu kuɗin titi, ka je ka ciyar da iyalanka, mu zo mu dumama ka, kuma ka sa jami'an tsaro su buɗe mana wuta, kuma ƴaƴanmu su zama marayu bayan nan, kuma su zawo suna yawo a titi. Wannan ba daidai ba ne. An fahimci wannan? Saboda haka dumama dan majalisa, dumama gwamna, dumama kansila, wannan ba daidai ba ne a kidan Ahlus sunna. Talakawan Najeriya, ku ji wannan shine saƙon annabi. Kuma ina faɗan wannan maganar ne ba ina wakiltan wani dan majalisa ba ne.
Ba ina wakiltan wani gwamna ba ne, kai hasali ma idan wani gwamna ko kuma wani ɗan majalisa mutum ɗaya tak ya ce ya bani wani abu, ko mashin ko mota ko kuɗi, idan ya rufa mun asiri, Allah ya tsine masa albarka. Kowaye a cikin ƙasar nan, ban cire kowa ba. Amma ina gaya muku ga saƙon annabinku nan, wannan abin da Malam Alƙali Zariya isar na saƙo kuskure ne. Ba inda annabi ya ce ku yi fito na fito da wani shugaba idan ya muku ba daidai ba. Cewa annabi ya ku nemi hakkin ku ta hanyar da ya dace. Ko ku jira Allah ya muku maganinsa, ko ku jira tunda ana mulkan ku ne ta fuskan kafirci, kuna da ƙuri'a a hannunku, idan shekara 4 ya zo ku kada shi. Wannan shine gaskiyar magana. An ji wannan saƙon? Mental conquest na gyaran da ranar maganar da muka yi ranar magana muna cikin yi, network ya yanke shi. Shine ina makoman 'yan majalisu da gwamnoni da sanatoci da ake ba su dukiyoyinmu, maimakon su zo su gina mana rayuwarmu, su yi mana titi, su gina mana asibitoci. Yau ka shiga asibitinmu, amma saboda kwakwalen jama'anmu baya aiki, ta kai ma matakin mutanenmu sun kasa gane haka, kwakwalwansu ya musu aiki. Jama'ar Najeriya, matasan Najeriya, ya kamata ku gane ɗaukan mataki, dukan ɗan majalisa ko zaginsa ko fasa motarsa, wannan ba shi ne mafita ba. A'a, ana yin amfani da wasu abubuwa wajen amfani da kwakwalwanmu a hallaka mana rayuwarmu. Kuma sannan wasu 'yan majalisun suna amfani da wannan damar, kuna sa musu albarka ta ɗariƙin gari mubashir. Shine ɗan majalisa ne a constituency sa ya samu miliyan 80 wanda ya kamata ya aiki a asibitinku. Yau ka shiga asibitocinmu ka je ka gani, ba gadaji, ɗakunan asibitin babu, asibitin ne da ka shiga asibitin kawai babu lab a ciki, ba su kai na mashin. Kuma ina kuɗin yake? Yana hannun ɗan majalisan ku. To amma bai je yi wancan aikin ba, sai ya zo ya gina muku masallacin miliyan 3 a ƙauyenku, masallacin miliyan 3 a anguwanku, masallacin miliyan 7 a anguwanku. Ga kuɗin da aka bashi miliyan 80, wanda ya kamata ya cire miliyan 30 ko miliyan 50 ya yi aiki a cikin can asibitin, bai yi ba. Asibitin ba gado, ba su kai na mashin, ba lab, ba kaza, ba kaza, ba kaza a asibitin. Dama ya shigo sai amfani da kwakwalwanku, ya ci ya ribaci naira miliyan 50, ya gina muku asibiti, ya gina muku masallacin miliyan 10 a cikin anguwanku ko a cikin garinku ko a constituency sa. Da wannan zai yaƙe ku. Ku da yake baku da ƙwaƙwalwa, kun zaɓe shi ya zo ya gina masallaci ne? Kun zaɓe shi ya gina muku masallaci ne? Wannan tunanin ne muke buƙatan matasa da mutanen gari su gane shi, su fita daga cikin mene darkness psychology da aka sa su a ciki. Ana amfani da sunan addini ana cutar da mutane. A baka kuɗi ka yi gyaran asibiti, baka yi ba. An baka kuɗi ka yi titi, baka yi ba. An baka kuɗi ka kawo ka yi kwalbet na ruwa, baka yi ba. Mutane suna zaune a anguwa ba bola, baka saya ba. Amma kuma ka zo ka gina musu masallaci. Shin sun zaɓe ka ka gina musu masallaci ne? Ginin masallaci dan haka aka zaɓe ka ka je ka gina masallaci, ko an zaɓe ka ne ka je ka zo ka gina rayuwarsu? Yau idan muka mutu muna sallah a fili a masallaci wanda yake mun yi shi da rumfa da buhu, Allah ba zai karɓi sallar mu ba? To amma ina makoman rayuwar mu yake? Ina makoman matan mu idan suna da ciki? Ina mene? Ina makoman asibitin aihuwarsu yake? Ina yake? Titunan mu da ake mutuwa akai, ina yake? Ruwa da yake mana ambaliya a cikin anguwanninmu, ina yake? Makarantu, makaranta, kuɗin makaranta da ka kasa ginawa, ina kuɗin yake? Saboda haka ya kamata 'yan Najeriya su sani ba muna zaɓen 'yan majalisu ba ne dan su zo su gina mana masallaci ba. Sauran kuma ka je ka ce na ce kada gina masallaci, ka saka mutanen mu suke yawa. A in kai jaki ne baka san me kake yi ba, to ya kamata kwakwalwanka ya zama na aiki. Akwai kuɗinka a hannunsa da ya kamata ya gina rayuwarka, amma bai gina ba. Saboda haka ya zo ya yi amfani da wannan daman ya yi renovating da masallaci. Wala shi yasa ni nakan ji tausayin mutane a lokacin da a cikin anguwa, anguwan da yake ɗauke da mutum kusan 200, babu makarantar primary da secondary da nursery na mu gwamnati a ciki, amma kuma an zo a tsakiyar anguwan an gina muku, ɗan siyasa ya gina muku masallacin miliyan 10. Don haka kuka zaɓe shi? Kun zaɓe shi ya gina muku masallaci ne? Ina makarantar ƴaƴanku yake? Ina asibiti da ya kamata ya ajiye muku saboda matanku ba su haihuwa? Saboda kukanku.
Ina magudanan ruwa suke? Yau idan aka yi in ambaliya ta so a cikin angonku, ya ku yi? Ko ina wajen zub da bola ne a cikin angonku, ina yake? Ina filin bola yake a angonku wanda ya kamata ya siya kun zaɓe shi dan wannan? Duka wannan babu shi. Amma ana fakewa ne da mene? Maganar masallaci. Sai a zo ba a gina rayuwarku ba, cikin asibitocinku babu magani, sai a zo a yi, sai dan majalisa ya zo ya samu masallaci a tsakiyar unguwa ya rushe ta, tana gine, sai ya rushe ta, sai ya mata renovating na miliyan 10. Shikenan, daga nan sai ku ta sa masa albarka, kuna masa addu'a a masallaci. Shikenan, mental conquest ya gama da ku. Asali ya kamata ne gina rayuwanku da naira miliyan 50, amma miliyan 10 ya kashe a wajen. Kun kai shekara kuna masa addu'a, saboda da ku da limamanku da mutanen anguwan duk mutuwar ƙwaƙwalwa ya same ku. Dukkaninku ba wanda kwakwalwarsa yake aiki. Riban nawa zai ci? Naira miliyan 40 akan wannan masallacin da ya gina muku. Wannan shine abin da muke so matasan Najeriya su gane. Shine abin da muke so 'yan Najeriya, yadda aka sa kwakwalwansu a cikin me? A cikin buhu aka kulle su, kwakwalwansu ya zama a fayyace yake wajen gane abubuwa. Saboda haka 'yan majalisun Najeriya, daga kan sanatoci zuwa reps zuwa 'yan House of Assembly, gaba ɗayansu, duk wanda yake abin da ya dace ko ya taimaka wajen kakaba muku tax, dukansa ba shine mafita ba. Rufe shi da duka ba shine mafita ba. A'a, ka da shi shine mafita. Saboda haka duk wanda ya rattaba hannu akan maganan tax, abin da ya kamata a isar masa da sako shine ya ci shinkafan ƙarshe a majalisa. Ya san wannan, ya san wannan, ya san wannan. Saboda haka abin da mutane suka ɗauka na dukan shugabanni ba zai haifar da ɗa mai ido ba, don ba karantar annabi ba ne wannan. Dalili aka haka shine Anas bin Malik radiyallahu anhu, Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi, ka san bakin azzalumi ne, gwamna ne daga cikin gwamnoni da aka turo Kufa a daular Marwaniya. Azmal Marwan shi ya turo shi a matsayin gwamna. Ta'addancin Hajjaj ita ta kai mai kashe Abdullahi bin Zubair, sahabin Annabi. Ta'addancin Hajjaj ya kai mai kashe wa Sa'id ibn Jubair, ɗalibin sahabin Annabi, ɗalibin Abdullahi bin Abbas, malami masanin Alƙur'ani mai girma, amma shi ya kashe shi. Aka zo aka samu Anas bin Malik, aka ce masa, sabon Annabi, wasu daga cikin tabi'ai suka ce masa, ya Anas bin Malik, ka mana izini mu yi fito na fito da Hajjaj bin Yusuf, yana kashe malamai, yana hana mu sallah akan lokaci, mu ɗauki mataki a kansa. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi ya hana, ba haka ba ne. Manzon Allah ya ce dole ne ku yi masa biyayya matuƙar suna sallah. Wannan dalilin ya saka duk ta'addancin shugaba, mu a aqidanmu na Ahlus sunna ba ma fito na fito da shi mu ce za mu dake shi alhalin ga jami'an tsaro tattare da shi, mu ce za mu ɗumama shi ko ɗumama shi da aka yi daidai ne. A'a, idan muka ga an ɗumama shi aikin ya mana kyau, to ba za mu zo mu ƙarfafa ɗumamawan a ci gaba da ɗumama shi ba. A'a, sai mu yi shiru da bakinmu. Ya ɗumama aiko, walillahi alhamdu, shikenan. Amma ba za mu ba da fatawa a ci gaba da ɗumamawa inda suke gaba ba. Wannan rusa addini ne, ya saba wa maganar annabi mu. Mu kuma duk abin da ya saba wa maganar annabi, to ba za mu ce a yi shi ba. Dan in muka ce a yi shi, mun warware maganar annabin mu, kuma daga nan Allah zai tuhume mu, kuma mu jakadun annabin ne. Kun fahimci maganan? Saboda haka in an dumama dan majalisa ba daidai ba ne talakawa su daki shugaba, amma lokacin da aka dumama shi sai mu duba me ya jawo ya dumama. Zaluncinsa, cin amanarsa, rashin tsayuwansa akan gaskiya, tallata jinin al'umma da yake yi. Ana tallan jinin al'umma amma ya ƙi ɗauki mataki, ya ƙi kai motion ɗin mene? Ya kai Senate ko ya kai reps, House of Reps, akan a tattauna akan ana kashe mutanensa. Saboda haka mutanen suka ɗauki zafi, ya zo ɗaurin aure suka ɗumama shi, suka yayyaga masa riga da ƙyare sha. To ba za mu zo mu ce abin da aka yi daidai ba ne wani ma a masa haka ba. A ba za mu faɗa haka ba. Aikin malami shine sai ya ce Allah ya kiyaye na gaba. Ina fatan kun gane. Alal akalli idan har ba za ka iya fitowa ka faɗa wa mutane abin da suka yi ba daidai ba ne saboda kana zargin kar a zarge ka akan kai ɗan barandansa ne. Kun fahimta? To sai kai shiru da bakinka. Ka yi shiru da bakinka, kar ka ce komi. Ko kuma ka mene?
Ko kuma ka yi addu'an Allah ya kiyaye na gaba, ka yi shiru da bakinka. Amma kuskure ne ka ba da fatawa akan me? Akan abin da aka yi a ƙara yi ma wani, ko kuma mutane su yi wani abu. Wannan ba daidai ba ne. Ya saba wa doka, ya saba wa tsarin musulunci, ya saba wa karantarwar annabi. Saboda idan mutane suka samu azzalumi shugaba, azzalumi, tantirin azzalumi, wanda bai damu da lafiyarsu ba, bai damu da jininsu ba, to ba a ba da fatawan akan cewa su tashi su dake shi ko su yi wani abu. Wannan ya saba wa musulunci. Wannan gyara ne namu na bai ɗaya. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa gaba ɗaya. Shi ma malam alkali Zaria, Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi, saboda bacin rai da irin zaluncin da ake mana shi ya kai mai faɗi wannan magana. Saboda haka abin da ya faɗa ya saba maganar annabi, amma ka duba ka ga irin abin da yake tunzura mutane su faɗi irin wannan magana a Najeriya. Me yake jawowa? Zaluncin shugabannin. Saboda haka kuma kira na ga shugabannin Najeriya, sanatoci, reps da sauran shugabanni shine da na gaba ake gane zurfin ruwa. Kun ga wanda aka dumama shin nan da ƙyar ya sha, to wa'azi ne a wajenka. Wallahi tallahi wa'azi ne a wajenka. Ka sani idan ta kaima haƙurin talakawan Najeriya ka ƙure su har ta kaima matakin za ka fito a mota su iya jawo ka, su yayyaga babban riganka, su lallasa ka, su mammaka ka da bango. To wallahi tallahi ka san wallahi an kai matakin ƙarshe. Ya kamata shugabannin Najeriya ku shafa wa kanku ruwan sanyi. An yi kusan a kai matakin wallahi yawo sai ya fi ƙarfin ku ba ku yi ba a hankali ba. Dan talakawan Najeriya kuna ta ƙure su, kuna ta ƙure su, kuna ta ƙure su, kuna ta ƙure su. Yanzu ka duba baƙin zalunci da ake ƙoƙarin a yi mana shi. Sabuwar shekara ce da ya kamata ta shigo mana da murna, to amma 'yan Najeriya sabuwar shekara da take zuwa musu da baƙin ciki. New Year mai baƙin ciki malam. New Year da ake ƙaƙaba wa mutane baƙin tax. Da me ɗaya za mu ji? Ka sayi taki 60,000, ka zo kana auna da shinkafanka naira nawa? Naira 1,000. Kana aurar da masara naira 500 ko naira 100 ko naira 600. Sauƙi na da kyau, to amma saboda munafurci irin ta shugabannin ƙasan nan, su sauke takin saboda al'amura su yi sauƙi, a kuma sai suka je suka tare wa sauke al'amuran, sai suka tare masa a jikin me? A jikin kayan abinci. Ina makomar taliya take? Ina makomar manja? Yau ta kai ma matakin sai ka sai da buhun shinkafa ko buhun masara kafin tukunna ka sai mene? Ka sai galan, ka sai 25 na manja. Ta ina za a rayu a haka? Ta ina za a rayu a haka? In gaskiya ake nema, duka su sauka, man gyaɗa ya sauka, manja ya sauka, magi ya sauka, Royco ya sauka. Wannan shi ne za mu tabbatar da adalci kake nema. Mai ya sauka, wannan shi ne adalci. Yau inda a ce maka 'yan Najeriya suna sayan lita 1 naira 200, don Allah waye ba zai yi dariya ba? Mu fa iya matsalar mu kenan. Man fetur ya sauka, alal aƙalli litan man fetur ya zama naira 200. Alal aƙalli ka samu manja da ka saye shi gwangwami ɗaya naira 30. Falillahi alhamdu. Man gyaɗa ya koma naira 50. Falillahi alhamdu. Falillahi alhamdu. Tama saboda tsagwaron munafurci da siyasan munafurci da farfaganda da ake yin ta a Najeriya, shine kowane ɗan siyasa manufarsa ta sharri ne. Kowa manufarsa ta sharri ne a cikin ku. Ba wani wanda yake da manufa ta alkhairi akan al'ummarsa sai ɗaiɗai a cikin ku. Kuma ka ce wai Allah ake nufata da wannan? Kuma Allah ya jarabce mu da miyagun malamai marasa tsoron Allah, ulama'u tumbuna, ulama'u sharri. Yawa, ana cutan mutane amma ko a jikinsu. Yawa, sai daga malami ya bayyana, ai lokacin kaza shugaban ƙasa kaza ya bashi fili mai darajar biliyan kaza. Shugaban ƙasa kaza ya bashi fili mai naira miliyan kaza. Wannan shine abin da Allah madaukakin sarki ya wakilta ka kan al'umma kai ko? To zaka je gaban Allah, duk abin da ka ci zaka amayar. Zaka amayar. Zaka amayar. Zaka amayar da shi. Allah ya sa mu wanye lafiya. Saboda haka wallahi tallahi mu dai wannan New Year, wannan New Year, wannan New Year wa ƴan ƙasa wallahi ta zama masifa. Ta zama masifa wa ƴan Najeriya. 2026 ta zama masifa wa ƴan Najeriya. Ana musu diktatoriyanci da sunan demokrasi. Mulkin kama karya, mulkin fir'aunanci. Mulkin da shegiyar demokradiyyar da kullun damuwanta shine yaya za a yi ɗan Najeriya ya kasa cin abinci so uku. Kafira, demokradiyyar kafirci, wacce damuwanta shine ya za a yi ɗan Najeriya ya mutu akan hanya. Wannan shine damuwarsu. Wannan shine demokrasin ko?
Kullum yadda za a yi mu kasa cin abinci shine demokrasi, shine demokrasiya, shine demokradiya. Ka gaya mun abin da ɗan Najeriya ke faɗuwanta da shi ba.